Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. A dunkule in ce manyan baƙi da suka halarce mu da 'yan tawagar su da suka rako su, muna muku maraba da zuwa wannan wuri na Shari'a Court of Appeal. Kuma muna godiya ga wannan ziyara muhimmiya da kuka kawo mana. Na ba ni sunan commission.
Public Complaint and Anti-Corruption.
Public Complaint and Anti-Corruption. Abubuwa guda biyu. Public Complaint and Anti-Corruption. Kukan ce yaƙi da rashawa da cin hanci. Ba ku fassara sunan ba. Wannan kalma guda biyu aiki ne aka ɗora muku ba ɗan kaɗan ba. Farko dai ku sani, public complaint abu na farko kenan. Sauraron koke-koken jama'a. Saboda haka kaga ku kun zama kamar ku ne baki da idanu na jama'a. Saboda haka wanda duk ke da kuka wajen ku ya kamata ya zo ya sanar da ku. Saboda haka daga nan za ku gane cewa akwai wani nauyi babba gare ku. Sannan anti-corruption, corruption muna fassara shi da cewa rashawa da cin hanci, ya wuce nan. Rashawa bribe kenan, cin hanci extortion kenan. Corruption shine alfasadu fil ardi, yaɗa ɓanna a bayan ƙasa. Saboda haka aikin ku ku hanshi ku shi koke-koken jama'a kuma ku yaƙi da ɓanna da ake yaɗawa a bayan ƙasa. Sau kaga a ta wannan ayyukan ku suna da yawa. Saboda haka na ba ku fassara aikin ku don ku samu faɗin shi. Sannan alaƙar mu da ku wato alaƙa ce bayan za a ƙulla ta ba, dama ya ta. Domin duk inda aka ce shari'a, to abin da ke shari'a take yi shine ta anshi koken jama'a, sa'ilin nan ta magance yaɗa ɓanna a bayan ƙasa. Ai shi yasa aka kawo shari'a dama, don a daidaita mutane a kuma hana yaɗa ɓanna a bayan ƙasa. To ku kaman wato da na so in fassara sai in ce ku wakilai ne ma na shari'a. Kuna taimaka ma shari'a wajen zartar da abin da ake buƙata wajen cimma manufar kafa shari'a. Kamar jakadu ne na shari'a. Saboda haka ku jakadu ne na shari'a. Saboda haka abu na farko da zan jawo hankalinku, ku ɗauka wannan aikin naku tukuna Allah kuke ma. Babu shakka gwamnati ta ɗora ku, haka ne, kuma domin aiki ne na shugaba ya yi wannan sai ya wakilta ku, amma asalin aikin na Ubangiji Allah ne. Shi ya ce a yi, don haka shi kuke ma. So abu na farko da ake buƙata gare ku, gyara zukatanku. Don duk abin da kuka yi ta da kuka yi cikin wannan aikin, kuna da lada. Allah ba zai tozartar da ƙoƙarinku ba. Kuma ina tabbatar muku in dai kuka sa Allah gaba, Allah zai dafa muku. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Haka Ubangiji Allah ya ce duk wanda suka yi aiki domin shi, Allah zai shirya da su akan tafarkin shi. Don haka in dai don Allah kuka yunƙuro, to Allah zai dafa muku. Sai dai sai kun jure. Akwai zage-zage, akwai suka, akwai tsegumi, duk za ku yi ta jin waɗannan abubuwa, amma sai kun dake, sai kun dake, kun jure ma duk abin da zai biyo baya. Sannan tsakaninmu da ku ba magana ba ne na koke-koke akan rabon gado ko irin aure. Mu kanku mu tukunna kuna muna da haƙƙin ku sa ido a kanmu. Idan kuka ji wani matsala daga wani daga cikinmu, kar ku yi ƙasa a gwiwa, a sanar da mu. Wannan shine abin da muka yi da 'yan Federal Complaint na federal. Sun taɓa zuwa nan mun yi wannan, kuma sukan gaya mana irin wannan in abu. So haka kuma ku zama idanunmu. Inda kuka gaji mun kuka ji alaman cewa za mu akwai sakin hanya ko akwai buƙatar gyara, kar ku ji nauyi kuma kar ku yi ƙasa a gwiwa wajen sanar da mu mu gyara. Mu kuma duk hanyar da za mu taimaka wajen tafiyar da ayyukan ku domin cimma nasara, domin mun san mu kuke ma aiki, in Allah ya so za mu dafa muku, kuma za mu ba da gudunmawa gwargwadon iya ikonmu. Mu a nan ƙarƙashin Grand Kadi asali hukuma biyu ce. Akwai Shari'a Court of Appeal. Shari'a Court of Appeal ita ce ke ɗaukar, ke tafiyar da abin da ya shafi ƙararraki waɗanda suka shafi addinin Musulunci. Kuma gwargwadon iko abubuwan suna tafiya, kuma muna ganin nasarar al'amarin. Sannan sai hukumar shari'a da ke taimaka ma Shari'a Court of Appeal, ita ce wadda ake ce ma Shari'a Commission. Ita ke da haƙƙi wajen Kula da tafiyar da ayyukan shari'a a jiha da kuma abin da ya shafi alkalai, tun daga ɗaukar su da horar da su da sa ido akan ayyukansu. Kasu asali muke shari'a commission ita za ta yi ma alkalai jarabawa, sannan ta yi musu interview, ta hidda waɗanda suka cancanta, sannan sai ta tura mai Judicial Service Commission ta ce to waɗannan su ne za ba alkalai. Wannan ya sanya kamar yadda His Lordship yake cewa yanzu alkalanmu da yake da su duk suna da karatu, saboda ai da can ba a wannan. Zuwan shari'a commission, to duk wani abin da za a ɗauka alkali sai ya ci jarabawa. Ita kuma jarabawa nan muna ɗora ta ne akan ilimi na shari'a. To wanda duk bai da ilimin shari'a bai cinta. To shi yasa zaka daga 2020 zuwa yanzu, daga 2000 zuwa yanzu, duk alƙalin da aka ɗauka yanzu masu ilimi ne. Alhamdulillah, wasu su ma sun yi masters, wasu suna PhD, wasu suna ne suna ta faɗa karatun su, domin yanzu alkalin da bai da karatu kunya zai ji. Yadda ake hukunci da ka yi shi kamar ka rubuta magana jari, an wuce wannan yayin. Dole in ka faɗi nasi sai ka ce ga abin da ka dogara da shi daga aya Alkur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan in ya zo nan wajen mu wace shi za a yi in baka da hujja. To kaga dole kai taka tsantsan. To shi yasa alkalan mutum da ƙasa yanzu suke da kyau. Duk abin da za a yi suna da wannan basira. Sa'ilin nan kuma ana shirya masu aikin shari'a kuma shi yana shirya masu bita. An gani ana tara alkalai, ana horar da su akan yadda ake tafiyar da al'amuran shari'a. Ina ganin bara ne ko bara wacce sai da muka haɗa partner da Jami'atun Nahada Al'alamiya, An-Nahda International University da ke Yamai. Suka zo nan muka yi wani alkalai training na haɗin gwiwa, international seminar da aka ji ta suna ta haɗinta a rediyoyin Nijar da Faransanci, suna ta yaɗa al'amuran, don abin ya burge su ƙwarai, har suka yi shawarar cewa in Allah so su ma za su faɗaɗa wannan da kotunan su da ke can, saboda yadda suka ga muke ta yadda abubuwan namu nan wurin. Wannan kenan. Sannan yana daga cikin ayyukan da muka yi na wayar da kan jama'a da kamar da ka ɗauka. A bara mun haɗa seminar akan zaɓaɓɓun ƙananan hukumomi, ciyamomi na ƙananan hukumomi, yadda muka shirya musu akan riƙon amana, aiki da gaskiya da riƙon amana. An ba su training a ƙarƙashin shari'a commission. Wannan abu ya yi tasiri ƙwarai, domin da yawan su sun da suka halarci tamun sun yi ba suka ce da za a riƙa yin haka lokaci lokaci an da an taimaka musu. Don shi musulmi yana son tunatarwa. Muna misalta misali musulmi mu ce kamar tsohuwar wuƙa ce wadda ta yi tsatsu. Idan ka ɗauko ta, to za ka ga ba za ta yanka ba. In ka wasa ta ta wasu, to sai ta fi sabuwa kaihi. To saboda shi yasa shi musulmi in ka wasa shi, ka tai mai training, ka tunatar da shi, in ya miƙe, to shi kenan. Shi yasa aka ce fa inna zikira tanfa'ul mu'minin, fa zakir fa inna zikira tanfa'ul mu'minin. To saboda haka wannan aikin naku kaga ya yi tafi daidai da ayyukan da muke yi dama. Saboda haka in Allah ya so mu haɗin kai tsakaninmu da ku dama akwai shi. Saboda haka kawai dai kun kawo mana ziyara domin mu ƙara fahimtar juna. Don haka ina ƙara muku ƙwarin gwiwa da cewa ku ƙara juriya, kuma ku ɗauki haƙuri, kuma ku ɗauki cewa wannan aiki Allah kuke mawa, shi zai saka muku.